Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, a cikin shirin Mu Tattauna da ya gabata, inda muka tattauna dangane da inda aka sami haɗuwa ko rarrabuwan ilimin taurari da kuma ilimin kimiyya. To, akwai comment da dama da suka biyo baya bayan wancan shiri ɗin, wanda har na gayyato Malam Yusha Albani muka sake tattaunawa da shi. Duk da tattaunawan bai abin nan bai ƙare ba, to amma kuma akwai a cikin comment akwai waɗanda suka nuna cewa shi Malam Yusha Albani bayanan da ya yi ba su gamsu ba, waƴansu ma sun fito kawai sun nuna ba haka ba ne. To, a cikinsu sai muka ba akwai wanda ba zan iya tuna sunan shi ba, na tura mishi da lambar wayata, na ce kamar yadda malam yakan zo mu zauna a Salinga TV is for everybody, shi ma yana iya zuwa mu zauna da shi. To, bai bani amsa ba. Sai wani Shamsuddin Muhammad, shi ne ina ga daga Katsina, sai ya ce shi a bashi dama. To zamani ya riga ya kawo, ba sai lallai ya zo studio ba, za mu iya tattaunawa daga inda yake ma a ko'ina a faɗin duniya insha Allahu rabbi. To, hakan ya kasance. Hirar da za ku ji yanzu hira ce da muka yi ta wayan tafi da gidanka, inda muka tattauna da shi ta waya, na yi mishi tambayoyi kuma ya bani amsa. Saboda haka bari mu saurari yanda wannan hirar tamu ta kasance da Shamsuddin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam Muhammad Shamsuddin, haka ne?
Haka ne, haka ne.
Ya ibada, ya jama'a?
Alhamdulillah, ya harkoki, ya ayyuka?
To, lafiya lau, mun gode Allah.
Masha Allah, masha Allah.
To, dangane da program da muka yi a Salinga TV, alhamdulillah, na farko dai muna gode muku da kuke kallo har kuke ba da naku ainihin comment ɗin. Gaskiya muna jin daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Wannan ya nuna ana tare da mu kenan gaskiya.
Gaskiya ne sosai.
Inda ba a tare da mu ba za ma a kalla ba har a yi comment.
Gaskiya ne.
To, dangane da akwai program da muka yi da Malam Yusha Albani, har na kawo references dangane da maganan ilimin taurari da kimiyya da sauransu.
Na'am.
To, a program ɗin akwai babban malaminmu da ke nan Zaria, Malam Awal, ya yi kawo abubuwa da predictions da duniya suka yi dangane da wasu alamu da suka faru a sararin samaniya. Har abin ya kai mun yi program da Dr. Gumi da shi Malam Yusha Albani, suka ce a matsayin musulmi bai kamata musulmi ya imani ma da alamun wani abu zai kawo wani abu canji ba. Duk abin da ke faruwa kawai daga Allah ne da sauransu. To, mutane da dama gaskiya kun yi comment a kai da sauransu.
Sosai.
To, wannan shi yasa kuka ce kuma kuna ganin a ba ku dama ku ce wani abu dangane da abin da Allah ya sanar da ku.
Gaskiya ne.
To, muna sauraron ka. Na'am.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah. Kaman wato akan maganan ilimin taurari da yanayin sararin samaniya.
Na'am.
Akwai abubuwan da mu a nan ɓangaren mu, misali nan in ce arewacin Najeriya da su, tunda mu ne majority musulmi. Saboda yanayin aƙida da aka ɗora ainihin yankin a kai tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, kaga ana practicing na mazhaba ta Ahlus Sunna.
Na'am.
Yawa, kuma ana tafiya bai ɗaya har kafin daga shekara 50 baya da wasu rigingimu suka zo kai da rabu ba sai a wannan lokacin. Shekara 45 haka aka fara samun matsaloli haka.
Na'am.
To, ilimin taurari shi yana da amfani saboda Allah ya nuna shi a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Amma kowane abu da mahallinsa. Ba a ɗaukan abu a sa shi a inda ba mahallinsa ba.
Na'am.
Yanzu ɗin kamar yadda ake ana ɗaukan abin ne sai a sa shi a inda ba mahallinsa ba, shi sa za a ga kamar rashin dacewarsa ko kuma wani abu.
Na'am.
A yana da amfani, yana da fa'ida, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Da taurari ne suke samun shiriya.
Na'am.
Ka gani, wannan yana magana kamar captains masu aiki da jirgin ruwa. Idan ba dan taurarin ba, teku ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa.
Na'am.
Sanin taurarin ne yake sawa ake gane har inda za a nufa a wannan lokacin a cikin ruwa.
Na'am.
Ka gani? So don haka kuma bayan haka, su taurarin nan da wata da rana Allah ya yi su ne don saboda a gansu. Akwai hadisi a cikin Sahihu Muslim wanda wasu sahabbai, dogon hadisi ne.
Na'am.
Wannan ya faru bayan ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya yi wafati.
Na'am.
Wasu sahabbai sun yi tafiya, da suka tafiya sai suka ce tara ainihin hilala, sun ga wata, sai suka ce wannan kashi suka ce yau ya tsaya, wasu suka ce a'a.
Tsayuwar jiya ne. To sai suka bar magana yadda suka dawo Madina. Da suka dawo Madina sai suka je wurin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Da suka je gunsa shine sai ya ce musu, ya ce suka ce ra'ayina hilala, mun ga wata. Faqala al-ba'du huwa ibn al-yawm, faqala al-ba'du huwa ibn al-am ko ibn lailatayn. To shine sai wannan sun sai sun zo suka ganshi, suka ce a'a, dan yau kwanan shi. Sai Ibn Abbas ya ce matara aitu muhu, yaushe kuka ganki? Sai suka ce masa ra'ayna wala kaza wa kaza, mun ga ranan kaza da kaza ne. Shine sai ce fa huwa lillailatin lati ra'aytumuhu. Shi na wannan ranar da kuka ganshi a ranar ne ya tsaya. Fa inna ma umidda lirru'yati, dan Allah ya yi shi ne domin a ganshi ba dan ya buya ba. Domin a ganshi. To ka gani wannan ya nuna duka taurari da kake ganin suna da amfani, sai dai idan mutum ilimin shi bai kai ba. Ka gani da kuma akwai wata wannan wata siyasa ta duniya wadda aka bullo da ita, aka zo aka kutsewa da su turawan yamma. A yi haƙuri don akwai abin a cikin ba sa so kowa ya san abin da suka sani ko kuma kowa ya kai irin matsayin su. To yanzu suka amfani da wayansu mutane aka sa wata mummunar fahimta a ciki, suka zo suka ringa cewa abu kaza haramun ne, abu kaza babu kyau, abu kaza bid'a ne, abu kaza kaza ne. Ina fata an gane. Alhali kuma sai suka jama'u, alhali abubuwan kuma su turawa suna amfani da su, kuma wayannan mutanen wallahi su ne suke sponsor din su undergroundly ta hannun wasu ƙasashen musulmi. Suka zo sai suka ringa haramta yana abubuwan, shi yasa har gobe ga amma nan ba inda muka ji.
To bari mu ɗauki abin da ya kawo wannan cece kuce, kamar da shi babban malaminmu na Zaria ya yi bayani cewa ga rana nan wani ring of fire za ta zagaye ta da makamantansu. Irin wannan abubuwa ba a cika samun su ba sai lokaci lokaci, kuma in aka suka faru to akwai abubuwa da za su iya faruwa a duniya na sauyi da makamantansu. To wannan tambayar na jefa ma shi Dr. Gumi da shi Malam Albani, sun ce a'a, wannan abu kawai Allah shi yake kaddara abu, amma ba sanadiyan faruwan wani abu ba. Me zaka ce dangane da wannan?
Ai shi Ubangiji ya ce wa alamat. Sannan ko akwai alamomi, wa bin najmi hum yahtadun. Wayannan alamomi Ubangiji yakan bayyana su don saboda mutane su samu shiriya ko su samu wani sako. Yawa, amma ba wai abin nan ba su da amfani ba, suna da amfani. Wa'inda Allah ya yi saƙon dan su suna ganewa, sai ga sun fito suna yin mutane bayani, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kaga ai kamar weather forecast ne. Mafi yawa Ubangiji ya sa magaibi makulli ba ta da abin nan, amma me Allah ya bar wani abu wanda mutane za su iya gani su sansana kuma su gane su fahimta.
Haka ne.
Dan saboda Allah bai bar duniyar haka nan a dunkule ba, mutane ba za su iya gane komai ba. Allah bai bar duniya haka ba gaskiya. Dan haka kaga shi ainihin ilimin wallahi yana da tushe kuma yana da asali. Wanda akwai manya-manyan malamai wanda yake ga sanan kuma ma mafiyansu ma ahalus sunna ne, manya-manya wanda suka tsaya akan wannan ilimin kuma suka ciyar da duniya gaba ta fannin wannan ilimin. Yanzu wannan duk kere-keren da kaga ana yi a gabas ta tsakiyar nan misali, mutanen Iran wallahi taurarin ne suka fahimta. Taurarin ne fa kaga ana hypersonic wani makami ne mai tafiya da ƙarfin hasken rana. Da sauransu, duk in ba wannan ilimin ya za a yi irin wannan abubuwa.
Wayansu suna danganta shi wannan ilimi cewa in ma an yi shi to lokacin wa'yansu ne, amma na shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda kowane mutane suna bin shari'ar manzon su ne. To mu sai muka faɗo a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ɗan shi Ibrahim, Allah ya ji kanshi, da ya rasu, mutane da yawa suna cewa oh, kaga ɗan manya ya rasu, ga ma rana nan ya kama wata, something like that. Akwai bayani da ku malamai kuka yi da kuka fassara mana abin da Hausa cewa manzo Allah ya ga musu cewa a'a, rana da wata kaza kaza bayi ne na Allah, ba sa yin wani abu don faruwan wani abu ko don wani abu zai faru. Shi kuma ya zaka ce dangane da wannan bayani?
Ai kaga misali suna da farin da wata aya ne a cikin suratul Yasin take cewa La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa lal layli sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wato yanda Ubangiji ya tsara abu akan falakin su, suna nan suna tafiya a yanda suke. To amma shi Ubangiji yana amfani da nashi kudura dan saboda ya nuna mutane gazawarsa, ya nuna ma ku bayi gazawarku. Sai Allah ya yi wani abun unusual wanda yake ba ku saba gani ba. Kuma a cikin ku za a samu ɗaiɗaiku wanda Ubangiji zai fahimtar da su ainihin ma'anar wannan abun. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma ba wai a zamanin manzon Allah babu ilimin ba ne ba, a'a, akwai shi. Akwai a zamanin annabi, a wannan shari'a ta musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dalilin da ya kawo haka, dan saboda ai ba a karɓi ilimin a gurin wanda annabin ya ce a karɓa ba. A yi haƙuri fa dan Allah.
Ah, no, ai ilimi ne, fahimta.
Eh, kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kina yake cewa ana bi irin ilimi wa aliyin babuha. Ni ne kogin ilimi, amma Aliyu shine ƙofa. Misali, to mafi yawan a ulum yanzu ka duba, ɗauka Sahihul Bukhari, akwai hadisi sama da 6,000 a ciki. Amma wallahi babu hadisin Sayyidi Ali kaman guda 20 a ciki. To why?
Amma akwai kamar a cikin maganar da muka yi da malaman nan sun kawo wani, ko Malam Albani, ina ganin Yusuf Albani ya kawo wani hadisi da ya shafi shi Sayyidina Ali din akan maganan masu ilimin taurari da za shi yaƙi, suka ce mishi ai bai kamata ya tafi yaƙi a wannan watan ba saboda wata ya shiga cikin, me ya sunan shi, hasbunallah, wata ya shiga cikin scorpion, kunama, saboda haka
Na ji wannan aka yana cikin agarabu.
Yawwa, ya ce duk abin da aka yi to babu nasara. A kodin da shi malamin ya ce Sayyidina Ali ya gaya musu, ya ce wannan kuma ilimin ku ne da kuka abin, amma ni za ni da ƙarfin Allah kuma ba abin da zai faru. Sa a bayani da malam ya ce kuma Sayyidina Ali ya je kuma ya ci wannan yaƙi din. To sabanin abin da su masu ilimin tauraron suka gaya masa.
Ai shi Sayyidina Ali, ka gane, mutum ne wanda yake na daban. Mutane suke ganin shi kaman gamammun mutane, ko da ke ma akwai mutanen da shi kanshi annabi ma suna ganin shi kaman kowa da kowa ne misali. Ina fata ka gane. To shi Sayyidina Ali yana da wata martaba ta daban wanda Allah ya bashi. Wanda idan an yi abu sau da yawa, sau nawa Sayyidina Umar zai yanke hukunci, ya ga bai daidai ba, sai Sayyidina Ali ya zo ya gyara masa, sai har ma yana cewa laula laula Ali wa la halaktu, ba dan Ali ba da na halaka. Kaga kuma ai tare suka koyi karatun a wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Ka gani ko? To ai ko a cikin mutane akwai wanda Allah yake ba wata baiwa. Ba ga can a tafiya Annabi Musa da Annabi Hadiru ba, yake cewa wa allamnahu min ladunna ilma. Bayan ka yi karatu akwai ilimi ladunni. Wannan shine bambancin mutanen da ake samu, shine za a ga bature ya ce IQ, yaya IQ din yaron ka yake, yaya IQ kai wane yake. Ka gani, saboda iyakan inda kwakwalwarka ta tsaya, wala wani sanan za ta fara aiki. Ka gani ko? To wannan shine abin da yake faruwa. Shi su masu hukunta abin ma sa ta iya yiwa akan kuskure suka yi. Kamar yanzu ne, yanzu abin da yake faruwa yanzu a yanzu ɗin nan, dama shi ainihin ilimin taurarin za a ga ba in an wani lokacin da ake karatun taurarin sosai ba a samun saɓani. Amma yanzu aka samu a falaki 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 sai ka samu suna sabawa akan lissafi. Ba gashi ba kwanan wata wannan ya gagari mutane a tsaida shi. Wannan ce yau, wannan ce gobe, wannan ce jibi. Duk me ya kawo haka? Ba rashin wasa da ilimin taurarin ba ne ba? A gani ba ma duk da haka in ka ji mutane sun yi saɓani kamar mutum uku, wala akwai wanda yake kan daidai. To sai mu ɗora wannan ma'auna akan cewa shi sai na Alin ya ga wancan ya yi saɓa, ya yi kuskure ne, shi yasa ya yi mai ba bai karanta daidai ba.
Na'am, shi wancan da ya
Sai mu ɗauka wanda ya ce ya shiga cikin akarabu. Yanzu kaga misali, bari in baka misali a ilimin mu na taurari, misali na hisabi, saboda na ɗan taɓa fannin kaɗan.
Na'am.
Kaga misali ƙarfe 6 shine farkon awa misali. Ka gani ko? To amma duk da haka akwai saɓani, wasu suka ce a'a, tauraron baya shiga sai 6:30. Wasu suka ce a'a, yana farawa 6 ne. Ka gani? To da haka idan mutum zai yi aiki irin wannan, to wani lokaci in ta gwada da farkon sa'ar sai ga aikin ba zai yi ba.
To yanzu misali masu zuwa a duba, masu misali masu kamar mutum zai yi tafiya ko zai gabatar da wani aiki, zai je ce a duba miki taurari yaya suke, shi kuma yaya matsayin wannan a musulunci?
Sai ka take sa To wannan shine abin da Allah ya hana. Wannan binciken, amma ba wai Maganar abin da ya shafi yanayin duniya da zamantakewa al'umma ba, misali kamar buruj, wannan buruj daban. To shi kuma wannan maganar wannan ilimin na cewa ka je ka a bincika maka kaza, a bincika maka kaza, a bincika maka kaza, wannan gaskiya babu kyau.
Na.
Eh.
Amma duk wani ilimi wanda zai taimaki al'umma na duniya a
Wanda zai taimaki al'umma ya shiryar da mutane a fahimtar
ci gaba da sauransu haka. Yawwa.
To ba ga algorithm ba, algorithm ma duk taurari ne. To amma kai individually ka tafi ka je ka ce a duba maka kaza, a duba maka kaza. Ka ga misali ni na karanci ilimin. Amma wallahi sama da shekara 15 na watsar da shi saboda na bi shi ne, na san irin wannan wanda ake na bincike binciken.
Na gane.
Ban ga wani abin, kawai guessing ake yi kawai.
Ba wato guessing ne.
Wallahi guessing ne.
Babu tabbas.
Babu tabbas a cikinsa. Yawa, sai dai idan mutum ya yi hidima ya haɗa da wani aljani ko rauhani haka, kaga kuma wannan kaga an shiga wata hanya daban.
To akwai dan bayanin kamalan shi sai ga kamar duk bayanan ku ɗaya ne kawai.
Eh, kusan ɗaya ne, amma kaga ba a generalizing, kaga ba za a ce gaba ki ɗaya abu kaza.
Gaskiya, akwai Kai yanzu ka kore mutum ya ɗauki imanin ya yarda da wayannan abubuwa cewa Tafiya kaga kai kanka ka kore wannan abin.
Gaskiya ne. Sosai sosai sosai.
Yawwa, shi yasa a fahimta ta sai naga kamar duk kuna peji ɗaya ne dai.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Dora akan abin da ba Allah
A'a, ba a yin haka, ba a yi. Ba a yi, yawa. Ana dai amfani da su taurarin dan a gane yanayin kwanaki, kuma a gane yanayin lokaci, a gane kuma yanayin misali jiha, gabas da yamma, kudu da arewa, geographic abin nan. Yawa, da algorithm. To wayannan duk su ne wanda za su amfana al'umma.
Ne kamar zamu kamar ai The Man Who Saw Tomorrow, yawanci ai an ittifaki cewa masanin taurari ne, kuma ya faɗa abubuwa da dama wanda wayansu sun zo daidai, wayansu ma ba su zo daidai ba.
Ba su zo daidai, eh. To shi sa na ce maka gefe ne, ni abin da na gani idan saboda me lokacin da nake yin ƙasar muna yi. Za ka ga hukuncin in ka buga wannan kaga yau yayi daidai, kuma ka ga gobe bai yi daidai ba.
Gaskiya ne.
Kuma duk mai zuma wajen malami mai zuba kasa zai gaya maka haka. Sau da yawa wani malami yana faɗa abin da yake ya san ba daidai ba ne. Ma mafi yawan mutane kuma yesu su yi shiru dai kawai, ba za su ce komai ba. Ka gani? Eh, shi sa gaba ɗaya ni ba na amfani da wannan. Ko mutum ya zo waje na yanzu, zan ce addu'a zan yi maka.
Kawai shi ke.
In ka yarda Allah ke biyan buƙata, shi kenan. Kuma baka yarda ba, to zai nemi wani.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine, ko kuma magani na itatuwa, wannan dama Allah ya ce akwai yoraka a cikin su. Eh, to shine.
Malam Muhammad Shamsu, mun gode ƙwarai.
To ba ta na raka jere, na gode.
Kuma muna jin daɗi da ake kallon channels mu tsakani da Allah, domin in ba haka ma ba zai faru har mu tattauna da kai.
Insha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da mun gode.
Na gode ƙwarai na.
To madalla, babu shakka wannan bawan Allah ya burge ni matuƙa gaya, saboda duk lokacin da wani malami ko kuma wani mutum ya yi sharhi ko kuma ya yi wani shiri, kai kana ganin cewa ba daidai ba ne ko kuma akwai gyara a bayanansa, to dacewa ne kai ma ka fito ka yi bayaninka, saboda ka nuna bayanin wancan akwai kuskure, to sai ka fito ka yi bayaninka iya, sai ka bar mutane su kuma su yi alƙalanci. Duk da a ƙarshen bayanan shi Shamsuddin har nake gaya mishi na lura kamar dukansu dai suna the same page ne, musamman ma inda ya nuna cewa idan mutum zai je a duba mishi taurari dan zai yi tafiya ko zai gabatar da wani aiki da makamantansu, ya ce wannan ba daidai ba ne, ya saɓa ma shari'a. Kusan kwatankwacin abin da su ma sauran malaman muka yi magana kenan. Kawai inda zan iya cewa aka ɗan sha bamban a bayaninsa, shi yana da belief cewa alamomi ne Allah yakan nuna ma al'umman duniya, idan abu kaza ya kaza, abu kaza ya kaza, to abu kaza zai iya faruwa. Kun dai ji bayanan da muka yi da shi, ba sai na ainihin sake maimaitawa ba. Akwai wata kalma da ya yi amfani da ita, nake so mutane mu riƙe wannan a matsayin hujja, inda yake cewa shi yana yin wannan abubuwa na hisabi na taurari. Ya ce wallahi duka kawai guessing ne, ma'ana kawai kintata ne, ma'ana ba gaskiya ba ne kenan. Kintata ne idan za ka yi tafiya ko za ka aiwatar da wani aiki ko wani kaza ko wani kaza, ka je ka ce a duba maka ina taurari suke. Ya ce wallahi salanga duk wannan kintata ne. Kun ji da ainihin kunnen, ma'ana guessing ne kenan, babu tabbas, babu abin yaƙini a ciki.
To muna fata shi tsakani da Allah ya sauke nauyinsa da Allah ya bashi na ɓangaren abin da Allah ya sanar da shi. Kai da kake ganin cewa wayansu da suka yi bayani ba haka ba ne, to kana da haƙƙi ka zo ka yi mana bayani, ba sai ka zo studio ba. Kamar da muka yi bayani da wannan bawan Allah, the same thing kai ma kana iya yi. Muna fata Allah ya dace da mu kuma Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
This is the Tesla Pi phone launching today in Indonesia.
Incredible! A new era of technology.